بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور بالقرآن القلوب وأنزله في أوجز لفظ وأعجز أسلوب، فأعيت بلاغته البلغاء وأعجزت حكمته الحكماء. أحمده سبحانه وهو أهل الحمد والثناء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى ونبيه المرتدى، معلم الحكمة وهادي الأمة، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin 14 da wata na Ramadan, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 24 da wata na uku, watan Maris, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau shine darasi na 14 a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna roƙo wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya muna Alƙur'ani ya zamanto hujjatun lana la alaina. Bukatunmu na alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya biya muna. Wannan ƙasar ta mu ta Nijar, muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin al'amuranta. Duk abin da muke jima tsoro, Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu da shi. A jiya mun so mu fassara aya ta 36, aya ta 36, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Fama utitum min shay'in famata'ul hayatid duniya", wanda kuma a daidai nan muka kwana. Yau za mu yi da sauran ayar kuma mu fassara aya ta 37 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Arama, maimaita ayar ta 36, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce: "Fama utitum min shay'in famata'ul hayatid duniya wa ma 'inda Allahi khairun wa abqa lil ladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce: "Fama utitum min shay'in", duk abun da kuka ga kun samu na wannan rayuwa na dukiya da 'ya'ya da ma duk wata ni'ima da Allah yake wa ɗan Annabi Adam, famata'ul hayati duniya, to wani ɗan jin daɗi ne na rayuwar duniya.
Wani ɗan jin daɗi ne wanda ɗan lokaci ne kaɗan wannan abun ya gushe. Wa ma inda Allah, abun da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala na ni'ima ta aljanna wadda take tabbatacciya, wanda abun baya gushewa har abada, wannan abun akwai sa. Allah ce khairun, shine mafi alkhairin da ya kamata mutum ya nema, sannan kuma shi ne mafi alkhairin abun da ya kamata a ce ya zamanto abun da mutum zai samu a gobe alkiyama. Ladar da take wajen Allah subhanahu wa ta'ala da ke sanya Allah ya bai wa mutum gidan aljanna bisa wannan ladar, Allah ce khairun, shi ne mafi alkhairi fiye da abin da mutum zai fifita na wannan duniyar, wannan 'yan kwanaki ne kaɗan ni za a yi. Sai Allah ce wa abqa, kuma shi ne mafi wanzuwa. Wannan abun shi ne wanda yake wanzajje, ma'ana ba za a samu lokacin da babu wannan abin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana jan hankalinmu akan kada mu yarda duniyar ta ruɗe mu, mu rasa lahirar, mu yi bi babu abin da ka samu na duniyan, ko ka tafi ka barsa ko ya tafi ya barka. To sai Allah yake so ya nuna muna abin da yake mafi alkhairi. Daman da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji malamai, tana tafiya ne akan tsari na kwadaitar da mutane rahmar Allah da kuma tsoratar da su azabar Allah. A nan Allah ya ja hankalinmu akan kad mu yarda mu rudu da wannan rayuwa ta duniya. To Allah, idan ba mu bi duniyar ba, me ya kamata mu nema? Sai Allah ya ce ai ma inda Allahi khair, abun da ke wajen Allah shine abun da ya kamata kowanne ya nema. Dalili, Allah ce shine mafi alkhairi, wa abqa, kuma shine mafi wanzuwa. Sai ya ce lilladina amanu, ga masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abun alkhairi ne ga masu imani, ba kowa ba ne yake zamantowa alkhairi gare sa sai masu imani. A nan ana nihin masu imani wanda suka yi haƙuri akan barin dukkanin wani jin daɗi na rayuwar duniya, suka bi Allah subhanahu wa ta'ala, suka haƙura da kowane irin jin daɗi na gidan duniya, suka bi Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Sannan wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka zamanto masu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suka zamanto masu dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala domin ya taimake su akan su samu haƙuri akan bin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma barin abin da yake sabo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe ‘yan uwa, dogaro da Allah, mutum ya tsinci kansa a tafarki nagartacce yana bin Allah da ibada, wata hanya ce ta da ke nuna cewa ya samu taufiki da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum ya samu kansa, ya tsinci kansa a cikin mutane masu biyar Allah subhanahu wa ta'ala, masu ƙoƙarin kwatanta abin da manzon Allah ya zo da shi na gaskiya, to wannan abin ba yin kansu ba ne, taimako ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika fadlullahi alaihim, wannan wata falalar Allah ce bisa wa'annan mutanen. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna alkhairin da na ƙarshe shine gidan lahira. A suratul A'la Allah ce bal tu'thiruna alhayata ad-dunya.
تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
Allah ce bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, ba haka ba, Allah ce ku dai kun fi fifita rayuwar duniya, saboda ita kuke gani yanzu, ita ce sha yanzu magani yanzu. Amma Allah ce wal akhiratu khairun wa abqa, gidan ƙiyama, gidan lahira shine mafi alkhairi da ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya tanada masa wani abu. Wa abqa shine mafi wanzuwa, gidan da in aka tafi ba a dawowa. Kaga a ƙiyama ba a tsufa, a ƙiyama ba a rashin lafiya, a ƙiyama ba a mutuwa. Abin da ka tafi ka tarar da kanka cikinsa shine ila waton shine zaka ci gaba da jin wannan abun Ba lokacin da za a wayi gari a ce wannan abun ya yanki. In ka samu shiga aljanna, to kana cikin jin daɗi ne har abada. Idan mutum, Allah ya kiyaye, kuma ya yi abun da aka kai sa wuta, to yana cikin musibar ne da azabar har abada. Allah ya kare mu. A suratul qiyama Allah yake cewa kalla bal tuhibbuna al'ajila.
كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة.
Allah ce kalla bal tuhibbuna al'ajila. Allah ce ku dai 'ya'yan annabi Adam kun fi son mai gaugawa, ita ce duniyan nan, wanda duk abin da ake samu a gidan duniya abu ne wanda yake karewa a maza, kwanaki kaɗan ne. Ita duniya ayyamun qala'il, kwanaki ne ‘yan kaɗan ne, ba wasu wata jimawa ba ake yi a duniyar. Shi yasa malam mai da yake cewa hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili. Ita duniya ta fi kaɗan zama kaɗan ne. In akwai wani abu da yake kaɗan, to duniya ta fi zama kaɗan. Sai ce wa ashiquha adhallu min adh-dhalili, wanda yake begenta, wanda ya sanya mata gaba, ya fi ƙasƙantuwa ƙasƙanci. Allah ya kare mu. Yace tasumu bi sihriha qauman wa ta'ma fahum mutakhayyiruna bida dalili. Tana kurmuntar da mutane, ta sa su su zamanto ɗima ba sa ji, sannan kuma ta sanya suna ta ɗemuwa cikin duniyar, su rasa abin da suke yi a duniya. Allah ya kare mu. To Allah ce kalla bal tuhibbuna al'ajila, ku dai kun fi son mai gaugawa, a tara, a aura, a yi kaza, a yi kaza. Allah ce wa tadharuna al-akhirah, kuma kun bar lahira, kun bar yin aikin da zai sanya ku samu gida na alkiyama. Shi yasa shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, idan aka zo da gawa aka aje za a yi jana'izarta, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam hankalinsa tashi yake yi. Hankalin annabin rahma yana tashi a lokacin da aka ɗora gawa aka aji. Annabi ya ce ku kalla, ku duba, ya zuba duk wani abu nasa ya tsaya, duk abin da ya mallaka ya harabu da shi, duk abin da yake takama ya bar sa, yanzu ya zo bai da komi sai abin da ya aiwatar. Har yake cewa alqabaru awwalu manzil min manazilil akhirah, kabari shine farkon masauki cikin masaukin nan lahira, farkon masauki cikin masaukin nan lahira. Ɗaya daga cikin magabata a zamanin Harunan Rashid, wani ya taɓa zauwa yana baƙo a garin, sai ce ina son ka kai na gidan da ba a tsegumi, ba a kaza, ba a kaza, gida na mutanen kirki. Sai ya shi kai shi makabarta, ya ce nan ne ba mai kula kowa, ba wanda ke kula kowa, ba wanda ya san abin da ke faruwa da wani, kowa ta kansa yake yi. Kaga ashe ya kamata kowannen mu yayi dubi game da lahirarsa. Yanzu in Allah ya aiko mala'ikan mutuwa a yanzu aka zare rayuwarka ka tafi, to shin wai kabarin naka ya za ta kasance? Ya kamata mutum ya dinga tuna kwanciyar kabari. Yanzu fa akwai mutanen da yanzu kalla ina kakanka na goma, kakanka ka kilga kakanka na goma yana ina? Yana cikin ƙasar nan yana kwance, kuma har yanzu ba a tashi kiyama balantana a tayar da shi ba. To kai nan gaba Allah ɗaya ya san shekara nawa za ka yi a cikin wannan ƙasar, kuma daga kai sai abin da ka aiwatar ne. Ka dinga tuna duhun kabari. Doka a ce maka Nigelec ta yi kufir, kaga irin yadda mutum yake shiga cikin wani yanayi na jin ba daɗi. Wallahi almathlu a'la, ɗora wannan a ma'auni na hankali cewa yanzu fa da cikin kabari ne kake. Babu ka taɓa gani an samu makabarta wuta, an kai nefa a cikin za ta yi da ita? Iya nefar kai ke zanwa da kayanka. In ka tarar da haske damun kayi abin da ya kamata ka samu hasken ne, idan kuma ka tarar duhu kayi abin da ya kamata ka samu duhun ne. Don wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Ubangiji baya zaluntar kowa. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce wallazina
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Allah ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Ubangiji ya ce wa'annan mutanen wa ala rabbihim yatawakkaluna, masu neman kiyamar kenan ko?
Allah ya ce daga cikin sifarsu yajtanibuna kaba'iral ithm, suna nisantar manya maryan zunubai. Yajtanibuna kaba'ira, suna nisantar, ba suna yi ba, a'a, in aka ce wannan abu kabira ce, babban zunubi ne, Allah ce nisantarsa suke yi. To jama'a, miye alkabira? Kaba'ir jam'i ne na kabira a larabci, ala wazni fa'ila. Masu suka ce alkabiratu hiya kullu ma'siyatin fiha haddun fi dunya aw jaa minha wa'idun fil akhirah min adhabin aw ghadabin aw la'an Allah wa rasulihi li fa'iliha. Idan aka ce babban alkabira, shine duk wani saɓon Allahn da in mutum ya aiwatar a duniya ya cancanci a masa haddi. A ce wannan abu in mutum ya aiwata, to akwai haddin da musulunci ya tsara tun nan duniya a yi masa, to sunan wannan abun kabira. Ko kuma a'a, wannan abun akwai wata azaba mai tsanani da Allah ya tanada ma wanda ya yi su a gobe a kiyama, ko kuma wani hushin Allah, in mutum ya yi Allah zai yi hushi da shi, ko kuma Allah ya tsine ma wanda ya yi wannan abun, haka manzon Allah ya tsine ma wannan abun. Ashe alkabira shi ne duk abun da in kai za a yi maka haddi, ko kuma a'a, an yi alkawalin azaba mai girma da wanda ya yi sa, ko kuma a'a, Allah zai hushi da kai don ka yi sa, ko kuma Allah da manzansa za su tsine maka. Jama'a, mun fahimta? To ƙur'ani kuma yana kira akan nisantar mu nisanci alkaba'ir. A kishiyar alkabira shine as-saghira, ƙaramin laifi, shine duk abin da bai kai kabira ba. Duk wani abu wanda bai kai kabira ba, to sunan shi as-saghira. Duk zunubin da mutum zashi wanda in ka aiwatar babu tsinuwar Allah akai, babu haddi akai, babu azabar Allah, babu alkawalin azaba a gobe kiyama, sannan kuma babu tsinuwar Allah da manzansa, to sunan shi as-saghira. Zunubi ne, amma kuma wanda ƙaramin zunubi, bai kai babba ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ta jan hankalinmu akan mu nisanci manya-manyan zunubai. Daga ciki a najami Allah yana cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ard liyajziya alladhina asa'u bima amilu.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Sai ya ce
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Inna rabbaka wasi'ul maghfira.
إن ربك واسع المغفرة.
Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Fala tuzakku.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, na Allah ne mulkan wa tadbiran, abin da ke cikin sama da kuma ƙasa. Sai Allah ya ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu, dan Allah ya sakan kama waɗanda suka aiwatar da mummuna bisa abin da suka aiwatar. Sai ce wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, Allah ya sakan kama masu imani da kyakkyawa, shi da Allah ya ba su aljanna. Sai Allah ya ambata siffar wa'annan an aljannar, sai Allah ya ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ithm, su ne wa'anda suke nisantar manya-manyan zunubai. Allah ya ce wal fawahish, da kuma abun kyama. Sai ce illal lamam, sai dai ɗan ƙanana daga cikin zunuban wanda bai taka kara ya karya ba, wanda babu azabar Allah, bai yi alkawalin azaba da wanda ya yi ba, Allah bai baya hushi da wanda ya yi, Allah bai yi tsinuwa ba da wanda yake sa, kuma babu wani haddi da aka ce za a yi ma wanda ya yi. Sai Allah ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, tabbas Ubangijinka shine wanda gafararsa ta yalwace ko ina, in ya gafarta maka ya gafarta maka ne, ba wanda ya isa Allah ya ce ya gafarta maka ya ce ba su yarda ba. Allah ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, sai ce huwa a'lamu bikum, Allah shine mafi sani da ku, shine mafi sani, shine mafi sanin ku. Idh ansha'akum min Min al-ardi, tun lokacin da Allah ya kera ku daga ƙasa, aka yi babanku Annabi Adam. Wa idza antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, da kuma lokacin da kuke cikin digon mani, kuke jini a cikin cikin mahaifanku, mahaifin nan ku. Allah ce fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunanku, ka ce kai ba ka yi, a'a. Sai ce huwa a'lamu biman ittaqa, shi Allah shine wanda ya san masu jin tsoronsa. Allah ya sanya mu a ciki. Kaga Allah ya siffanta bayinsa nagartatu, yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. A Nisa'i Allah yana cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum mudkhalan karima. Allah ce in har kuka nisanci manya-manyan zunubai da Allah ya hana ku yi, to sai Allah yake cewa za mu karkare muku ƙanana. Idan kai ƙi yin abin da yake babban zunubi, kan nisance sa ba ka yi, to da wannan sai Allah ya karkare maka zunubin ka ƙanana. Shugaban halitta Annabi Muhammad yake cewa as-salawatul khams wal jumu'atu ila al jumu'a war Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtanabta al kaba'ir. Sallah guda biyar tsakanin azahar da la'asar, idan kai malam kana yin sallar azahar, idan aka zo la'asar duk zunubin da kai in dai bai kai kabira ba, wallahi Allah ya yi maka. Jama'a mun fahimta? Duk zunubin da za ka yi in dai bai kai babban kabira ba, daga lokacin da ka zo arwallar la'asar, abin da ka aiwatar daga azahar zawwa la'asar, kana yin arwalla ka wanke sa wallahi. Jama'a mun fahimta? Daga juma'a zawwa juma'a, duk abin da za ka yi in dai bai kai babban zunubi ba, bai kai kabira ba, shi ma ka wanke sa, Allah ya gafarta maka. Annabi ya ce kuma haka daga azumi zawwa azumi, wani azumin ya zo, daga abin da ka aiwatar na shekara bara zawwa wannan azumin, in dai ba kai manyan zunubi ba, annabin Allah ya ce Allah ya gafarta maka. Kaga in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum, sai Allah ce wa nudkhilakum mudkhalan karima. A ƙarshe idan an je kiyaman, Allah ya ce za mu shigar da ku gida na girmamawa, gidan aljanna. Allah ya sanya muna ciki. To jama'a, alkaba'ir na da yawa, akwai buƙatar mu san su don mu nisance su ko? Tunda Allah ya ce a nisanci manya-manyan zunubai. Malamai suka ce na daga cikin alkaba'ir, wasu sun yi ƙoƙarin iyakance suwaye alkabar, suka ce duka kaba'ir guda bakwai ne, wasu suka ce guda uku. Sai dai malamai suka ce su alkaba'ir kinnan sun tattari ababe da dama, wanda al'imamu Zahabi alaihi rahmatullah ya rubutu da shi da manyan malamai akan wannan kaba'ir kin. To na daga cikin manyan kabira, babban zunubi na farin shine ashirku billahi, hada Allah da wani, yi wa Allah kishiya, bauta ma wani Allah tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Shirka na daga cikin mafi girman zunubai. Hadisin al'imamu Muslim ya tabbatar da wannan. Shugaban halitta Annabi Muhammad yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci ababe guda bakwai masu halakar da mai yin su. Abu na farin da manzon Allah ya fara ambatarwa sai ce al-ishraku billah. Abu na farin da yake kai mutum jahannama da gudu, mutum ya shiga da gudu a tsiyace. Manzon Allah ya ce al-ishraku billah, in mutum yana son ya shiga jahannama 120, to ya shirka da Allah. Ba Allah bai daga kafa da duk mushriki. Qur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Wa man yushrik billahi
ومن يشرك بالله فقد ضل
faqad iftara ithman azima.
فقد افترى إثما عظيما.
Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafara da duk wanda ya mutu yana shirka. Allah ya ce duk wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, to Allah ya ce ba zai gafarta masa ba. Sai dai wa yaghfiru ma duna zalika, Ubangiji yana gafarta laifin da bai kai shirka ba, shi ba fa liman ya sha'u, da wanda Allah ya ga dama. Sai ce wa man yushrik billahi, duk wanda da ganganci ya jasa yawa Allah kishiya, Allah ce faqad iftara ithman azima, tabbas ya kirkiri zunubi mai girma. Allah ya kare mu.
Wannan Nisa'i aya ta 48 kenan. Abu na biyu daga cikin manya-manyan zinubai, jama'a, shine qatlun nafs, kashe rayuwa. Ka kashe musulmi da gangan, ka zub da jinin musulmi. Wannan ba ƙaramar jarima ba ce, ba ƙaramin laifi ba ne. Laifi ne wanda Allah ya yi alkawali na ababe guda biyar da duk wanda ya kashe musulmi. Shi yasa kuskure ne mutum ka kashe sa. Duk wanda ka kashe, in aka tashi kiyama, to zai zo gaban Allah ya ce wa Allah, a tambaya min minai aka kashe. Kuskure ne. Ubangiji yana faɗa a suratul Nisa, Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima, azaban azima, azaban azima. Ubangiji ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mai imani da gangan, ka kashe musulmi da gangan, ba kawai abin haɗarin ya zo, a'a, da gangan ka ɗauki yuka ka soka wa mutum, ko da gangan ka sa mota ka kaɓe mutum, ko ka sa mashin ka kaɓe mutum, ko ka sa bindiga ka halbe sa, ko ka sa bon ta tashi da mutane. Allah ya ce da gangan. To sai Allah ce fajaza'uhu jahannam, sakamakon sa in an tashi kiyama jahannama ne. In kana son ka ga dan wuta tun yanzu rubuta sunansa. Allah ya ce yana ciki, ɗan ɗan wuta ne. Jahannama ma, a wutar ma Allah ya ce jahannama za a kai sa. Ka san can ne duk wani dan iska yake, ita jahannama, duk wani dan iska yana jahannama. Allah ya kare mu. Allah ya ce fajaza'uhu jahannama, sai Allah ya ce khalidan fiha, kuma in ya shiga babu wanda zai zo ya fitar da shi, ya tabbata a ciki har abada. Sai ce wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya ƙara masa, Allah ya yi hushi a kansa, hushin Allah ya tabbata a kansa, biyu kenan ko? Wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa. Wa adda lahu azaban alima, kuma Allah ya yi masa tattalin azaba, azaban azima, azaba mai girman gaske. Allah ya kare mu. Malamai na cewa ba wani abu da Allah ya sanya in kayi kai tsaye ya halitta a kashe ka kai tsaye ba tare da an yi shawara ba, kamar ababe guda uku. Annafsu bin nafsi, kana kashe mutum kawai ka'ida a kashe ka kawai shikenan. Kana kashe mutum aka bincika lahiya kawai ba taimaka ba ne ka take sa, kai ma sai a take ka. Walakum fil hayati qisasun ya ulil albab, haka Allah ya ce, qisasi ne kawai, ka kashe a kashe ka, shine zaman lafiya kawai. Duk wani a tsaya ana wani wata asiransa, wani zancen banza ake yi fa malam, duka wani zance ne na banza. An ka kashe a kashe ka shikenan kawai. Kuma da ana tabbatar da wannan dokar ana kashewa, da ganganci yayi karanci cikin al'umma. So da yawa rashin ɗaukar matakan da Allah ya ce a ɗauka na daga cikin abin da ke ƙara sababar da sabon Allah a cikin al'umma. Allah ya rufa muna asiri. Abu na gaba, ‘yan uwa, na uku, wanda na cikin manya-manyan kaba'ir, wanda yanzu abin ya zamanto ruwan dare game duniya. Abin ya zamanto ruwan dare game duniya shine qadhful muhsinati bizina. Mata katangaggu, mata mutanen kirki, ka dinga waton zargin su da zina, kana jefa kalmar zina a kansu, wanda yanzu haka ana yin wannan abun. Kaga mace mutahajjiba ta sa hijabin ta da niqabi, ka kalle ta ka ce ai duk mazinata ne. Wallahi akwai wanda kawai sai zai ce wa ai hijabin ma na zina ne suke sawa, niqabin ma na munafikci ne. Kai da jin wannan kasan nan iska ne wallahi. Allah ya ce a sa, manzon Allah ya ce a sa, kuma ka koma kana jifa kalmunayen kalmomi akan wa'annan matan. Na daga cikin abu guda bakwai da annabi ce suna halakarwa, daga ciki akwai qasful muhsinatil mu'minat. Ka zargi mace mai imani, ka zargi mace mai imani. A shari'a fa matarka ce ta aure, kai inkarin ɗan da take ta haifa ko cikin da take da shi ba naka ba ne. Musulunci ya ginda hanyar da za a bi a walwale matsalar. Guda biyar Ka rantse da Allah, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wannan dan ba naka ba ne. Sai kayi guda huɗu kana faɗin wannan, ta biyar ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ce in dai har ɗan naka ne, to ubangi subhanahu wa ta'ala ya tsine maka. Ita ma ta yi rantsuwa guda huɗu, in ta zo ta biyar ta ce hushin Allah ya tabbata a kanta. Daga nan sai a raba auren, kuma ɗan ba za a kira shi ɗan shege ba, kuma bai da gadon kai da ka kora sa, sai dai na gadon mahaifiyarsa. Wannan fa Allah ya ne dan a tsare mutuncin mutum. Zina kaga mutum yana yi, in ba ku kai ku huɗu ba, kace kaga wane yana zina, sai aka ce ina shaidu, sai aka duba ashe ku biyu ne, duka sai muku bulala 80 80. Ko da ko da gasken ne ka gansa yana zinan, tunda ba ku kai ku huɗu ba, saboda a kare mutuncinsa Allah ya ce a muku bulala 80 80. To balantana abin da baka gani kana faɗa, annabi ce ya isa zamanto maƙaryaci wanda duk in ya ji labari zai bayar. Allah ya rufa mana asiri. Laifi na uku jama'a, a laifi na uku shine watan alqazaful muhsinat, wanda a nuru Allah ya tabbatar da azaba ga masu yi. Allah ce innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Allah ce kaga masu zargin mata masu imani katangaggu wanda ba ruwansu da sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce duk wanda ya zargi mace mai imani katangarga, Allah ya ce a faɗa masa ya ji, Allah ya tsine masa albarka, kuma alƙiyama ma zai tashi a cikin tawaga ta tsinannu. Sai Allah ce kuma da azaba mai girma, Allah ya kare mu. Laifi na huɗu cikin alkaba'ir manya-manya akwai as-sariqa, sata. Babban magana, satan nan fa yanzu an canza mata salo fa. Yanzu sata ba satan nan an canza mata salo. Yanzu 'yan kwangila sun fi kowa sata ƙasar nan, ba ka ba ne? Ba za a baka misalin sai a ce masallacin nan miliyan 100 za a gina shi, sai a baka miliyan 200 har da 50. Kai wannan ai sai an ce maka sata ne? Nawa ne za ka gina, ga kuɗin aikin, nawa ne abin da za a biya ka, ga jingar ka kai ga naka kuɗin, shikenan. Duk abin da zai hau ka ci kuɗin 'yan ƙasa, ka ci haram wallahi. Eh, ayi a dinga yin abin a fili. To kuma wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati ma haka. Yanzu ka dibi tsabar, Allah ya rufa mana asiri. Malam, ta kai cikin kowane ɓangare akwai mutanen banza. An yi wani bincike a kwanan baya, ina jin ya kai shekara ko shekara da wani abu a ƙasar nan, da aka gano mutanen da sun mutu, wasu sun yi ritaya, wasu babu su, da ake cin kuɗinsu a gwamnatance. Mutane ne masu ɗimbin yawa, ana ɗauka duk wata za a ba su albashi daga can fonction publique, ana zubo kuɗin, finance tana zuba musu kuɗi cewa wayannan ma'aikata ne na gwamnati, wasu sun jima da mutuwa wallahi. Kuma wasu suke hayewa saman wannan kuɗin fa su canye, kuma mutum yana ganin kamar ya ci bulus, sunan ka ɓarawo. Wallahi da kai da wanda ya saci takalmi a masallaci duk Allah zai tada ku a zumra ta barayi. Kuma jama'a, duk wanda ya saci wani abu, duk wanda ya saci wani abu a alkiyama zai zo da shi. Duk abin da ka sata a duniya, in aka tashi kiyama sai kowa ya gano kai ɓarawon shi ne. In ka sace mashinkin mutane, wallahi al'adin kowa sai ya ganka da moto saman kanka kiyama. Wani lahiya, ashe ɓarawon moto ne. Kowa zai fahimta, za a yi walƙiya kowa ya ganta. Ka tattara shanun mutane ka tafi da su, wallahi al'adin sai ka ɗauko su saman kai. Eh, ka fasa gidan mutane, ka ɗauke kayan fayen cikin matar mutane, tufafinta, sai an ganka da dilin a watan abin nan akwati a kai, ɓarawo ne. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Shi ya sanya Allah ya sanya doka, in aka kama mutum ya yi sata, abin ya kai rubu'u dinar, to a yanke masa hannu. Kuma yanzu da ana yi, to da barayi sun rage. Amma sai a tura mutum gidan kusa. Ni fa ban ga amfanin gidan kusan nan ba wallahi. Shi yasa ni da za a tambaye ni shawara ya kamata a yi, sai ce duk ɗan kusan Nijar a fitar su. Allah ya yi muna albarkacin fili mai ɗimbin yawa.
A je a yi manya-manyan forajikin ne, a samu na alkama da shinkafa a su ta noma mana wallahi. Har da fam muna ci mu ƙara ƙiba. Ya fi amfani, ya fi zama su cikin gidan kwas ana ciyar da su. Wallahi akwai wanda an zo shari'a aka yi masa nan garin fa, za a fitar da shi, ya ce ma 'yan uwan shi na can gidan kwason, ya ce a tare mai huri ne, bai tahi ba. Ya ce wallahi bai tahi ba, komowa za shi. Kai yanzu in aka kai shi ya yi ashibet kat yana aiki, gobe zai ƙara komawa. Tunda dai ba ku son ku yanke hannayen, to a khafu darare da sai abu abin da ya kamata. Allah ya rufa mana asiri. Abu na biyar daga cikin manya-manyan zunubai shine shahadatu zur, shaidar ƙarya. Abinda ba a yi tare da kai ka ce eh haka ne, wani ma da rantsuwa, ai wallahi tallahi haka ne. Shi yasa annabin Allah yake cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah ya yarda ku yi abu guda uku, kuma ya tsani abu guda uku. Daga cikin abin da Allah ya tsana, sai annabi ce inna Allah yakrahu qila wa qala, an ce an ce. Kaga maganar an ce, duk abin da ka ba da labari ka ce an ce, in aka je kiyama sai an ce maka waye ce. Shaidar zurta yawaita a cikin al'umma, shaida ta ƙarya. Yanzu fa akwai mutanen da fa za a je a maka takardu na ƙarya na gida, takardun ƙarya a miƙa maka, kuma a je a ce ai gidanka ne, kuma a kawai a zauna a haka nan. Allah ya rufa muna asiri. Abu na biyar, na shidda afuwan, daga cikin manya-manyan zunubai shine azzina, zina. Zina musiba ce, zina bala'i ce, zina tashin hankali ce. Da mazinata sun san irin abin da suke jawo wa al'umma na haɗari, to da wallahi ba wanda zai yi zina a rayuwa. Na daga cikin mafi girman laifi wanda Allah yake jarrabar al'umma har ta kai Allah ya halakar da su, akwai zina, wanda Allah bai jurewa a nan duniyar, sai ya yi azaba kafin a je kiyama, akwai zina. Kai ka san duk abin da zai sanya Allah ya ce a kashe mutum ba ƙaramin abu ba ne. To musulunci ya sanya in mutum ya zina yana da aure, aka ce a jefe sa. Zamanin Annabi Muhammad, wata mata ta taɓa zauwa ta ce, ya annabin Allah, na yi zina, a tsayar min da haddin Allah a kaina. Manzon Allah ya kalle ta ce, manzon Allah, kuma ina da juna biyu na wannan zinar da na yi. Sai annabin Allah ya ce, ba za mu kashe rai guda biyu ba, shi abin da ke cikin ki bai da laifi, da ka je ki haife abin da ke cikinki. Tana haihuwa ta dawo ta ce, ya annabin Allah, na haihu, a tsayar min da haddin Allah a kaina. Manza ce, je ki shayar da shi tsawon shekara 2. Ta shayar da shi shekara 2, ta dawo. Annabin Allah ya ce wani sahabi, riƙe sa a jefe ta. Malam, aka jefe ta, kuma manzon Allah ya sa aka yi mata wanka, shi da kansa ya shiga gaba ya ba da sallar gawarta. Allah ya fi kowa son ɗan annabi Adam, sai ce in kai zina a jehe, in yana da aure ko ya taɓa yin aure. To da ana haddi na zina, malam, da su tuntuni su su zamanto gawa. Wallahi la'azim. Yanzu fa wani abu da ake na lalata a ma'aikata, musamman manya-manyan birokin nan ko, wallahi zina ta yi yawa cikinsu. Ba a jima ake bani labarin wani abu ba da ya faru a Yamai. Irin hutun da ake tafiya a an tafi, an ta yi hutu. Ita madam la secrétaire, watan in aka tashi hutu ashe ba ta zuwa gida. To nan abin da Allah ya ta, in Allah ya so ya fitar da al'amarinsa, ba abin da ba wanda ya tare wannan abun. Farfasaji mijinta ya biyo malam, kawai biyo sai ya biyo birokinsu. Irin ya shigo cikin ma'aikatar sai ya ganta ta juya baya, kawai sai ya rungume ta ta bayan. Ka san me ta ce? Ta ce, haba oga, ba ka bari har a tashi? Sai mijin ya fahimci ashe ogan shi ke gyara mata ta a gida, ta ji gida ta kwana. Wannan suna da yawa, da yawa, suna da yawa. Ba ma ma'aikacin nan baka dawo, ai abin sun samo asali tun kafin a zama ma'aikacin nan, tun a jami'a wallahi.
Tun a jami'a. Yanzu ka ɗauki jami'ar Tawa, muna musu fatan Allah ya shirye su. Amma da za ka dinga shiga jami'ar ka ga irin yadda ake abubuwan na ba, sai ka iske wai ka shiga a jami'a ba sai ga mace ta yi to ɗar magaba kai ba tsakar fili cikin al'umma da ranar tsaka fa, ranar Allah tana sama, kuma an mai da matan cin sama, maza suna ƙasa. Amma kuma duk lokacin da ka zo kada kai sai ka ga namiji sama, ko uban wa yake nema mutum ba mu sani ba, wala Allah karatu suke yi, wallahu a'lam. Wannan musiba ce, wannan musiba ce. Uwa uba Allah ya jarrabe ka shiga Abdu Mamani, wallahi la haula wala quwwata illa billah. Allah ya rufa mana asiri. To zina musiba ce, shi yasa Allah ya sanya doka, ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Idan mutum ya zina bai da aure, Allah ya ce a masa bulala 100 da shi da wanda suka yi zinar. Sai Allah ya ce kuma kada ku kuskura ku ji tausayin su, wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi in kuntum tu'minu billah. In har akwai imani, Allah ce kakka ji tausayin mazinaci dan ana masa haddi. Sai Allah ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kai kakin ai musu azaba ma Allah ce ayi gangami, a tara al'umma, ayi shela, a gayya, a dora saman istaci ko ina a faɗa, rana kaza da watan kaza a gidan mai martaba za a yi wa wani da wancan haddi sa kan su yi zina, ana buƙatar kowa ya zo. Ai da an sha kallo wallahi, ai dukkan step ba wanda za a bar kowa ya taho, duk tahowa suke yi wallahi, kowa zai zo ya gari. Gobe ko an ce mutum ya wallahi ba zai yi ba. Allah ya rufa muna asiri. Abu na bakwai daga cikin manya-manyan zunubai jama'a, akwai asihir, sihiri. Yanzu fa yayin sihiri ake yi fa, kamar wata sana'a ce mai zaman kanta wadda mutane har alfahari suke. To sihiri kafirci ne. Ka yi ma wani sihiri ka kafirta, a yi maka wanda ya yi sihirin ya kafirta, wanda ya zo aka yi shi ma ya kafirta. Ina fatar mun fahimta. Malamin da yake hada sihirin kafiri ne, wanda ya zo gunsa don a yi masa sihiri shi ma ya kafirta. Kuma Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce in aka ga mutum yana haɗa sihiri, to kawai shi a iya fahimta sa kawai a jihe shi ya mutu, arne ne kawai a kashe sa don bai da alkhairi cikin ƙasa. To kuma mu Allah ya taimake mu da jibga-jibgan 'yan sihiri wallahi. Yanzu ne fa in baka azkar fa, baka addu'a, an tafi da kai wallahi kenan, ka rasa gane kanka, kullun cikin bacin rai, kaga kanka kullun cikin bacin rai. Ba fa na ce duk wanda ya ga cikin bacin rai da sihiri ne aka yi masa ba. Daga cikin aghradi ne da alamun da ake gane sihirin, mutum ya kasa natsuwa, kaga kullun rikici kai da iyalinka, kai kullun shago ko mina ana ta dawowa baya, wala a ci gaba ana dawowa baya. Allah ya rufa muna asiri. Malam, daga cikin manya-manyan zunubai akwai saba ma iyaye, uququl walidain. Malamai suka ce daga sautin ka gabar babanka ko mamarka shi ma sabon Allah ne. Ta ciki ana yu'tabar min uquqihima. Sun ake ka zamanto mutum mai ladabi a gabansu. Akwai khiyana, kha'inci, yaudara ta kasuwanci ko ta mu'amala, algushu yana cikin manya-manyan zunubai. Na daga cikin manya-manyan zunubai akwai tauye ma'auni, tauye mulu, shi ba manya-manyan zunubai ne. To Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi, sai ce wal fawahish. Al fawahish in ji malamai shine ma azima qubhuhu min adh-dhunub, abin da girman yayi girman muni cikin zunubai, cikin zunuban ma abin ya munana, shine al fawahish. Sai Allah ce wa idza ghadibu, wa idza ma ghadibu, idan su masu imanin wani ya bata musu da rai ta hanyar ya faɗa musu mummunar magana ko ta hanyar ya musu abin da zai sa ransu ya ɓace, sai Allah ya ce hum yaghfiruna, su suna yafi ma duk wanda ya musu ba daidai ba. In kana son ka zauna lafiya a duniya, ka zamanto mai fitar da kowa a ranka, kad ka yarda wani ya takurar da kai a duniya, ka ji wai wani ya tsaya maka a rayuwa, ka kasa kwana saboda tunanin wani.
Kawai yafe masa ka huce wurin wallahi. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilina. Ka kauda kai. Annabin Allah ya fi ka daraja, ya fi ka kima, an yi masa haƙuri yayi. In Allah ya haɗa ka da zama da mutane, dole ka kai haƙuri, dole sai ai maka abun da baka. Sahabbai ma sun ta shayi manzon Allah abun da dole haƙura ne yake yi. To dole in ana son tafiya ta dinga tafiya a rayuwa, ka dinga yafewa. Ka san akwai wanda in ka ɗan ɓata mai fa ya kamata ta kiƙi ne, shi na ɓata rai, bai sakin muska kwata-kwata. Ba a son musulmi haka nan. Allah ce wa idza ma ghadibu hum yaghfiruna. In aka ɓata musu da rai, Allah ce suna gafarta ma wanda ya yi musu laifin. Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da hadisa ta faru ta hadisatul ifk, ta kiran ƙarya wa diyarsa, cikin waɗanda suka yayaɗa zancen akwai wanda yake shi ne ke ɗauke da yauninsa, ɗan gidansa ne shi ke ɗauke da yauninsa. Da aka zo aka ba da labari, hadda wane da wane da wane, ya ce hadda wane yanzu shi da kansa yana faɗin abin da bai kamata a kan ɗiyata ba. Ya ce daga yau duk wani tallafin da nake bashi na janye, duk wani tallafi da nake basa, ya ce na janye, na ɗoke. Sai Allah ya saukar da aya akan wannan, tana nan a cikin Nuru ana karantawa. Har Allah ke wai ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku son Allah ya gafarta muku? Ya yi masa a wuce wurin. Kai kana ma Allah laihi, ba ka son Allah shi yahi maka? Ya ce wallahi ina son Allah ya gafarta mu. Ya ce na yahi masa wallahi, an wuce wurin. Daka duk wanda ya munana maka, yafe masa ka wuce wurin. Kada ke rashi hana maka kwana ka sa kanka damuwa, a'a, wuce wurin kawai a tarbi gaba shikenan. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ya ce
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Ubangiji yake cewa walladhina stajabu li rabbihim, su ne wa'in suka karɓi kiran Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana suka aiwatar da abin da Allah ya ce su aiwatar. Kiran Allah shine karɓar kiran Allah shine kai abin da Allah ya ce maka kayi, abin da Allah ya ce ka bari ka bari. In kai wannan ka karɓi kiran Allah. Sai Allah ce to daga cikin sifar su wallazina stajabu li rabbihim, suna karɓar kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi kiraye kiraye akan mu da dama, na daga ciki duk wani aikin alkhairi Allah ya ce mu aiwatar. Abu na farin daga cikin mafi girman aikin alkhairi ba kamar sallah malam. Kuma sallan nan ka tsaya ka haƙura ka yi, ka koyi iliminta, ka yi ta bisa ilimi, kuma a dinga yin ta akan lokaci. A nan nake so in ja tsokacin wasu daga cikin 'yan uwa masu hazaƙa da ƙoƙari na ibada, Allah ya ƙara mana baki ɗaya kuma Allah ya yafe masu kurakuransu. Shine yin sallah lokacin sallah bai yi ba, musamman sallah guda biyu a azumin nan. Akwai wurare da dama da ana yin sallar lokacin bai yi ba. Sallar farin sallar la'asar, wasu wurare da dama zaga suna yin la'asar lokacin la'asar bai shiga ba. Ƙarfe na lokacin la'asar yake shigowa a yanzu? Ƙarfe 4:05. To za ka iske wasu masallacin ne ƙarfe 4 an ƙare sallar la'asar. Wallahi ku ji da kyau, wallahi ba na da tantama akan abin da zan faɗa. Duk wanda ya yi sallar la'asar ƙarfe 4 wallahi bai da sallah a yanzu da muke ciki ne, saboda lokacin sallar bai shiga ba. To kuma daga cikin kiyaye sallah ka yi ta bisa lokaci, ka yi ta bisa lokaci. Wani zai ce to ai annabi bai aiki da lokaci ba, annabi bai san ƙarfe 4:05 ba. Ko ma littafan fiqhun da kake takama da su sun yi bayani. Sai a aje dukkanin mantar da mu da ku, kowa ya aje mantar, a dawo a ɗauko fiqhun malikiya mu'aza. Wallahi mi suka karantar da mu game da lokacin sallah? Sai a jira, sai a auna lokacin. A aje duk wata mantar a dawo miye asalin lokacin sallar la'asar, lokacin shigowarsa. To sai a jira, sai mu auna daidai wannan lokacin da muka ga malaman fiqh sun karantar da mu lokacin sallah, to kuma a dibi mantar ƙarhe nawa ne. Wannan shine kawai hujja, shine kawai hujja. Haka mu ji tsoron Allah, mu daina sallah lokacin ta bai yi ba. Yin sallah lokacin ta bai yi ba ɗai yake da mutum ya zo jarabawa, ɗai yake da mutum ya zo jarabawa. Misalin a ce ana examen ƙarfe 8, sai ka zo ƙarfe 6 ka dawo, mi kai?
Ba abin da ka yi, aikin banza kenan ko? Allah ya rufa mu da asiri. Na daga cikin shurutukin sihhatu sala shine dukhulul waqt, shigar lokaci. Shigar lokaci da Allah yake faɗa, yake cewa wallazina hum ala salatihim yuhafizuna, suna kiyaye lokutan sallah ne fa, suna yin ta cikin lokacinta. To Allah yake cewa wallazina istajabu li rabbihim. Daga cikin istijaba ta amarin Allah subhanahu wataala shine akwai ɗabi'antuwa da ɗabi'a nagartacciya. Ubangiji yana umurta mu a hurare da dama akan mu zamanto masu nagartacciyar ɗabi'a. Da wannan ne Allah ya tsarkake manzon Allah, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai annabin Allah kana kan ɗabi'u nagartattu. Dan Allah kowanne mu ya dabi mu'amala da ɗabi'arsa da mutane. Muwa Allah mu dinga sassautawa kawunan mu. Wata ran fa kana neman mutum ruwa a jallo, wallahi ka rasa sa, ka rasa sa har abada aran ma. Mutum ne kuna zaune kuna rayuwa, ya shi bata maka bata masa, ku ci gaba da haƙuri, ka zamanto mai kyakkyawan ɗabi'a. Wallahi wata ran sai an faɗe ka, kai wani mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a. Mu dinga hankurar da rayukan mu, zamanto masu ɗabi'a nagartacciya. Irin ka dinga so mutane alkhairi, irin ka dinga haƙuri, ka dinga juriya. Ai da mu annabi ya faɗa na ce laysa shadidu bisar'a innama shadidu man yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba jarinta bace a ce ka cire mutum ka aji ka ɗaga shi sai da ka godo sama ka juye sa, ba shi ba ne jarinta in ji manzon Allah. Abinda ake cewa jarinta shine mutum ya iya saitara zuciyarsa, ka iya control, ka iya dubin zuciyarka in ka shiga cikin wushi, in aka bata maka. Wani fa in ransa ya ɓace komi zai faɗa. Wani ma fa akan iyalinsa, matarsa ta wanke maka kaya, ta dafa maka abinci, ta sa maka ruwan wanka, a yi maka shimfiɗa, har ma ta yi ma kwalliya. In kana buƙata ka zo ka biya buƙatar ta, don ta yi maka ɗan kuskure kuma sai abin ya zama to ba a wuce wurin. Kai laifi nawa kai wa Allah? Kai inda Allah na kawo mutane da laifi, na rantse da Allah da mafiya mu ba mu duniya ga yanzu da tuntuni mun tafi. Ana son mu zamanto masu ɗabi'a nagartacciya. Wani a mu'amala ta kasuwanci bai da mu'amala kwata-kwata, musamman irin mutanenmu. Gatsan ake kasuwancin, in kana sai ka sai, in baka sai ka tahiyarka. Wannan ba mu'amala bace, wannan ba mu'amala bace. Ana son mutum ya zamanto mutum mai mu'amala nagartacciya. Shina cikin istijaba li amrillahi. In duke ka ta kai zakka ka fitar, ka karɓi kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin aikin hajji ya zo, kana da hali ka je kai aikin hajji, ka taimaka wa maƙwabta miskinne, a taimaka musu. Ayyukan alkhairi da Allah ya ce mu yi na cikin istijaba ta amarin Allah. Zawwa karatun da ma wallahi na cikin istijaba ta amarin lahi. Ka zo ka saurari wa'azi, shi kansa aikin Allah ne. In ka zo da ikhlasi wallahi za a baka lada. Kai ka san wanda ya shigo masallaci ɗakin Allah ya zauna ba ɗaya ke ba da wanda aka fa TV a hanya suna kallon ƙwallo ana kuwa. Ka taɓa jin ana kuwa a masallaci? Ko na suwaye ko ba a kuwa, ba kuwa ba ake yi, ibada ake yi. Amma haka in ƙwallo suke yi, kuwa ake a hanya. Haka ga mutum yana fidda riga a hanya, subhanallah. Kaji mutum yana zage-zage. Ka taɓa jin ana zage a masallaci? Ibada ake yi. To kuma duk abin da aka ce ka bari, to ka bar shi, ka rabu da shi kawai. Ababe da dama Allah ya ce mu bari, kuma akwai abin da har yanzu mun kasa barin su wallahi. To kuma jama'a, wai sai shi za mu bari? Sai rada mala'ikan mutuwa ya zo ko sai mun je lahira za mu bari? Nan ne fa Allah ya ce mu yi, nan ne ake, nan ne ake bari. To mu hankura da rayuwa mu duka duniyar kwana nawa ce? Daga cikin abin da muke yi wanda Allah bai so ko kaɗan, akwai yanke zumunta. Yanzu zumunta wallahi ta yi ƙaranci. Akwai wanda fa ba in ka gan shi wajen ‘yan uwa ne, to wallahi an yi wani abu. Wani fa daga rasuwa sai rasuwa kawai ki haɗa shi da ‘yan uwansa, an rasu kawai an taru. Kuma ni abin da ke ban mamaki, malam aran ma, yanzu al'ummar yanzu za a san kana cikin mawuyacin hali, kana cikin talauci da wani yanayi, ba za a iya kawo maka agaji da tallafi ba. Amma ana cewa Allah ya maka rasuwa, kai ga amina fikici ana kawo shinkahin ne ana ajewa. To wai uba ake so ya ci su? Wai abin tambayar kenan, lokacin da kake raye ba a kawo maka shinkafar ba sai ka mutu. To me amfanin shinkafa bayan ka mutu? Na'am, Me za ka yi da ta kai? Za ta ƙara maka, za ta rage maka wani abu ne daga cikin hisabin? Ba za ta yi ba. Lokacin da kake raye, lokacin kake da buƙatar shinkafan, ba sai ka mutu ba. Allah ya rufa mana asiri. Na daga cikin abin da muka ƙi daina bari har yanzu shi ne tsegun masu kasa rabuwa a harshen su da kuma an ce an can nan. Wallahi akwai mafiya yawan mun yanzu in ka gansu jahannama, an ce an ce ta gasu jahannama. Eh, an ce an ce, wacce bai sani ba shikenan kawai. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri. Allah kuma suka tsayar da sallah, suka tsayar da sallah, suka yi sallah na harin, suka cika ruku'inta da sujudarta, suka yi bisa ilimi, kuma suka yi cikin lokaci. Wa amruhum shura bainahum, kuma al'amarinsu na addini Allah ce suna tattaunawa ne. Shugaban baya ɗaukar hukunci shi kaɗai, yana tattaunawa da al'umma. Sai Allah ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, game da abin da muka ba su na arziki Allah ce suna ciyarwa. Siffa ce ta masu imani, sun karɓi kiran Allah, suna tsayar da sallah, sannan kuma suna tattaunawa. Ana son mutum ya zamanto mai tattaunawa, mai shura. Da wannan ne manzon Allah ya karantar da mu duk abin da za ka yi, kai istikhara, kana ba Allah zaɓi ne, sannan kuma ka shawarci ‘yan uwanka. Mu daina ɗaukar hukunci haka. To kuma shura tana da tasiri da matsayi a addini, wanda gobe za mu zo da bayanin shura, ya annabi ya rayu da sahabbansa, amma ya mice ce shura a ma'auni na addini, a ina ake shura, kuma suwaye ake shura da su. Ba kowa ba ake zauwa a tattauna da shi, da wanda bai sai da duniya ta sama gaba ba, baka zauwa ka tattauna da shi akan abin da yake ci gaba ne na rayuwa. Akwai sifat na wanda zaka nema shawara. Kafin na nemi ka shawara, akwai sifofin da sai ka cika su. Sannan kuma akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna da kai akan shawara. Allah ya samu wani lafiya. To Allah ya ce wa amruhum shura bainahum, al'amarin su na addini suna shawartawa, ya me zai kawo ci gaba wa al'umma. Ana suna da mashawarta, ba irin mashawarta ƙasar da mafa. Kasan Malam Jabir, akwai wasu mashawarta da ke da kwai conseiller conseiller, sai ga ayi mutum conseiller à la présidentielle, sai ka rasa aikin da yake tsinanawa wallahi. Kuma duk albashin sa, albashin dan kwanta rage guda biyar shi kadai. Ka iske mutum na ɗaukar jika 500 a matsayinsa na mai bayi wa shugaban ƙasa shawara, kusan albashi jika 500, kuma sai a shekarar 5 bai ga shugaban ƙasan ba ma. 700? Har 700 ma? La haula wala quwwata. Kai, kuɗin dan kwanta rage guda takwas wanda kullum sai ya zo yana kuwa cikin kalas, an tattara abin albashin shi na su mutum bakwai a firamare kenan ko? La haula wala quwwata illa billah. Allah ya rawa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri. Nan ya kamata mu kwana. Abinda mun ka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a karatunmu, ya sanya albarka a zuriyarmu, ya sanya albarka a kasuwancinmu, ya sanya albarka a al'amuranmu baki ɗaya. Duk abin da muke ji ma tsoro, Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga shi. Ƴan uwa suna ta barin addu'o'i, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya ma kowa buƙatarsa. Da alamu dai gwabraye sun fi kowa yawan kawo ƙorafin a dinga sa su addu'a. To Allah ya ba su mataye na gari bi rahmatihi allati wasi'at kulla shay'in. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.